Najeriya za ta karɓi rigakafin corona. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce a mako mai zuwa ne za ta baiwa Najeriya kashin farko na tallafin allurar COVAX na rigakafin corona a ci gaba da yaƙi da ake yi da cutar a duniya baki ɗaya. A Najeriya, bayan cece-kuce da aka yi ta yi kan allurar rigakafin corona, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO dai ta sanar da cimma matsaya, inda ta ce an shirya aika allurar kimanin miliyan 4 zuwa ƙasar mai yawan jama'a a Afirka. Wakilin Hukumar Lafiya ta Duniya a Najeriya, Walter Kazadi Mulombo, ya tabbatar da labarin, inda ya ce aƙalla miliyan 14 na allurar za a kai ƙasar. Mulombo ya ƙara da cewa akwai buƙatar ɗaukar matakin kare jama'a daga annobar, duk da cewa cutar bata yaɗu ainun ba kamar yadda ake ta yayatawa a lokacin da ta soma ɓulla. Ana fatan ganin rigakafin zai taimaka wa ƙoƙarin da ake yi na daƙile yaɗuwar ta ba ma Afirka kaɗai ba, har ga sauran ƙasashen duniya da ke fama da masassarar tattalin arziki a sakamakon annobar.